Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, mai magana Sunusi Hafiz, wanda ake lakani da Sunusi Oscar 442 a masana'antar Kannywood. Eh, maganar gaskiya, Momee Gombe yar kamfani ce, a yau ba a gobe ba. Yarinyar nan yar halacci, kuma ta yi abubuwa da dama wanda ya kamata mu jinjina mata, domin an yi duk yadda za a hure mata kunni a zamantakewar mu da ita, ta kasa wato ɗaukar maganganun mutane. Mun yi mata a baya da yawa waɗanda muka ce maka kuma suka tafi suka bar mu, irin su Maryam Yahaya, Amal Umar, Bilkisu Shema, Bilkisu Abdullahi wadda ake lakani da Bilkisu Hoda, da Hassana da Zifriti. Wannan yaran duk 'yan Tamil ne, dukansu suna ƙarƙashin kamfanin, babu wanda ya taimaki kariyar su sama da mu, amma daga baya sun tafi. Amma zuwa yanzu duk mazan da suka muka fara harka da su suna nan, babu wanda ya je ko ina. Shi yasa muke girmama tunanin Momi da irin yadda ta riƙe mu da alkawari. Mu ma muka koma kanta, duk abin da za mu sai mu ce mata, sai mu ce ita, duk abin da muka ɗauko sai mu ce ita, domin ta yi mana halacci, ta rayu da mu. Mu ma ya kamata mu saka mata da wannan alkhairi. Shine dalilin da kowa ga duk abin da muke yi muna saka Momi a ciki.
To ko akwai abin da kuka gano yasa jaruman suke barin ku, ko dai laifin daga gare ku ne idan aka yi la'akari da yawan matan da suka bar ku?
To, ai da muna da laifi da duniya ta sani, saboda a masana'antar fim ba a cika rufa mutum asiri ba, illa dai akwai gwanaye waɗanda idan ka rena su kuma sun iya kwacewa. Amma duk wanda suka tafi suna tunanin su dawo din, amma ba fuska ne daga gare mu, saboda gudun kar irin wannan abin ya sake faruwa, shi yasa muke rufe ƙofar. Amma mazan muna tare da su. Kin san shi namiji ya fi mace amana ne, shi yasa da suna da amana su ma matan, da wannan abin bai faru ba. Don haka ba mu da wani laifi, kuma ku tuntuɓe su su gaya muku, domin wannan maganar da nake duniya ce take ji na. Ba na son kowace yarinya ta rufa mana asiri a cikin wannan matan da na muke lissafi a cikin su, dan kashin kansu, dan burin kansu, dan karaɗin kansu suka tafi suka bar mu, saboda suna tunanin akwai wani guri da za su je su samu abin da suka rasa daga gare mu. To Allah da yake buwayi ne shi gagar misali, da suka tafi dukan su baki ɗaya, zuwa yau ba wanda ta samu abin da take so illa ita wannan yarinyar Momi. Daga baya da muka same ta, yau gashi ta zama tauraruwa fiye da su, kuma ta haska wadda ba su taɓa haskawa irin wannan ba a cikin tarihin rayuwarsu ta Kannywood. Iya wannan ma da Allah ya mana, mun gode masa. Allah ya gani ba laifin mu ba ne ba, ba kuma ba mu kunyata ba. Mun gode wa Allah, alhamdulillah.